To da wannan kadai ya isa ka gane bid'a sharri ce, domin ta'addanci ce. Dan bid'a ko dai ya zama an ce yayi ya kasa kaiwa adadin, ko kuma ya ƙetare iyakar. To cikin dubbin wane ne yayi daidai? Babu. Wanda ya tsaya a inda aka tsayar da shi shine wanda ya daidai. Shi yasa malam mai ahlar ya ce waya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya inda aka umarce shi da kuma inda aka hane shi. Shi yasa malamai sukan ce wanda ya bid'a da shi da wanda bai ba duk ɗaya. Ma'ana mutumin da ya sallah ta bid'a da shi da wanda bai sallah ba duk ɗaya. Bal ma wasu sukan ce gwanda ma wanda bai ba, domin yadda wanda bai ba yayi asara, haka wanda ya bisa ga bid'a shi ma yayi asara. Yanzu mutumin da bai yi sallah ba asararre ne ko ba asararre ba ne? To kuma wanda yayi ba yadda annabi ya koyar ba fa, shi ma asararre ne. Ubangiji ce qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna dhalika jazaohum jahannam bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Ubangiji ya ce kul ka ce da su hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, kuna so in gaya muku masu waɗanda suka fi kowa asara aiki? Kila sai mu ce wanda bai yi ba kenan. A'a, wanda bai yi ba asararre ne, amma yanzu magana ake ta wanda ya fi asara. Shi ɗan bid'a ba ma fi asararre ba ne, wanda ya fi asara ne. Wanda aka ce yayi bai yi ba yayi asara, amma wanda aka ce yi sai yayi ba yadda aka sa shi ba, to shi wannan ya fi asara dan gwanda wanda bai ba ma. Shi yasa ruɗewar ƙwaƙwalwa ne wai wani ya zo ya ce wai ƴan bid'a sun fi Ahlus sunna zikiri. Wani zikirin? Kai ka ma ɗauka suna zikiri ne? Ta yadda na ga wani gafalalle yana cewa wai ƴan bid'a wai sun fi Ahlus sunna san annabi. Daman suna san annabi ne? Kai ai kana da buƙatar a zaunar da kai ne a karantar da kai me ya san annabi. Baka ma san me ya san annabi ba. Har kake muwazana tsakanin wai Ahlus sunna da ƴan bid'a wai sun fi san annabi. Shi ya ɗauka hayaniya da hauragiya ita ce san annabi. Idan ka ce ƴan bid'a fa sun fi Ahlus sunna san annabi, kana so ka ce bid'a ita ce san annabi, sunna kuma ba san annabi bace. Kana so ka ce wa'annan ƴan bid'a su ne masoya annabi na gaskiya, ba Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa da Ramla da Fatima ba su ne masoya annabi ba. Domin duk abin da ƴan bid'an nan suke yau da sunan san annabi, su wa'ancan ba su yi ba. Amma shi a haukarsa so yake ya ba wa ƴan izala haushi, shi ne kawai. Sai idan sai ya rufe, sai ya ɓarin makauniya. Amma lissafin ya fi gaban ƴan izala. Idan ka ce ɗan bid'a ya fi san annabi, ma'ana yanzu duk wani Ahlus sunna tun daga kan Abubakar shi ba san annabi yake ba, ko in yana yi amma masu kiɗa da rawa sun fi shi. Yanzu shi a wajensa kiɗa da rawan shine san annabi. Hauragiya da tatsuniyoyi a shekara 40 ana yi, wai shine san annabi. Manzo Allah baya buƙatar kaso shi da ƙarya, baya buƙatar kaso shi da hauragiya. Duk yadda za a so annabi Allah ya riga yayi bayani, kuma shi manzo Allah ya riga yayi bayanin yadda za a so shi. Da haka hauragiya ba ita ce san annabi ba, ƙarya ba san annabi bace ba, kiɗa da rawa ba san annabi ba ne ba, kirkire-kirkiren ibadoji wanda annabi bai zo da su ba, ba shine san annabi ba. San annabi na gaskiya shine yin abin da annabi ya ce. Alqadi Iyad mai Ashafa ya ce wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar da take raba gaddama, in wane ya ce na fi ka san annabi, wane ya ce na fi ka, sai a gwada wa ya fi koyi da sunna, shine masoyin gaske. Wa kullun yadda'i waslan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa zai ce masoyin Laila ne, amma Laila ta san masoyinta na gaskiya. Yo dama ai kowa zai ce yana son annabi. Manzo Allah ai san kowa ne, san wanda ya rasa, ba wai kin wanda ya rasa ba, shi har wanda ya rasa san sa yake yi. Kafiran Makka da ba su same shi ba, duk da haka ba su ki shi ba, sun ce al-aminu radina bil amini. Don manzo Allah duk abin da ake son dan adam dan shi Allah ya masa. Amma yanzu kai ka ce Abu Jahal yana son annabi, amma shi da ire-irensa suka nada masa sunan Aminu, amintacce. Amma ko giyan wake ka sha ba za ka ce Abu Jahal yana cikin masoyan annabi ba. Saboda me? Saboda bai bi shi ba, bai yi imani da shi ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Ba kawai magana baki ba.
Da sabawa a aiki da yin gaban kai, wannan ba shine soyayya ba. Allah ya ce fallazina amanu bihi, kun ga waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka taimake shi, sahabban da suka yaƙi da shi, waɗanda suka biyo bayansu su kuma suka tallata sunnarsa, wa nasaruhu, suka goyi da bayansa, suka goyi da bayan hadisansa da sunnarsa, suka yada ta, suka karanta da ita cikin al'umma, wattaba'un nuran allazi unzila, suka bi hasken da aka saukar tare da shi, Qur'ani da sunna. Ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu babban rabo, ba ƴan bid'a ba, ba masu da'awar soyayya ba. Shi yasa wallahi ba ƙarya ba ne, magana ce ta ilimi malamai suka faɗa, bid'a ta fi kafirci. Domin duk kafiri ya san shi kafiri ne, ana kiransa ne zuwa ga ya zo ya musulunta, ya kyautata aiki, ya shiga aljanna. Shi kwa ɗan bid'a matsalarsa yana saba wa Allah kuma yana tunanin lada ma Allah zai bashi. Kaka ƙara kaka. Shi yasa kan kaga ɗan bid'a ɗaya ya shiryu, sai ka samu arna 10 sun musulunta. Saboda warkar da kafirci daga cutar kafirci zuwa musulunci yafi sauƙi akan warkar da ɗan bid'a daga ciwon bid'a zuwa sunna, yafi wahala. Saboda me? Saboda shi kafiri ya yadda ba shi da lafiya, amma shi ɗan bid'a fa yana ganin lafiyayye ne shi. To dan Allah, mutumin da yake jin lafiyayye ne, kana jin zai sha magani kuma alhalin yana da cuta a jikinsa? Shi yasa zai wahala duk ƙwarewar likita in ka kawo masa mara lafiya gabansa ka ce ya warkar da shi, farkon abin da likita zai fara tambaya, me cutarka? In ya ce ban sani ba, ko ya ce lafiya ta lau, ya likita zai da shi? Babu. Amma da ka aje wa likita mara lafiya, duk girman cutar, idan aka tambaye shi me yake damun ka, sai ya ce kaza, to an ci rabin magani. Yanzu abin da ya rage kawai a ɗora shi akan ƙwaya ta safe da ta rana da ta dare, kiyaye kaza, kiyaye kaza, shine cikon warakarsa. Larabawa suka ce fahimu da'i nisful ilaj, sanin cuta rabin maganinta. Amma baka san cuta ba, ya za ka samu maganinta? Shi dan bid'a in an zo maganar salati yana ganin nasa ma yafi na kowa, to ya za ka koyar da shi? In an zo sallah yana ganin tasa tafi ta kowa, ya za ka koyar da shi? Tare da fa ya san ba salatin annabi yake ba, nasa yake yi, na shehunsa yake yi. Kuma ana magana sai su ce an raba kan mutane. Dan Allah, mutumin da shikenan. Ubangiji madaukakin sarki ce tilka hududullahi fala taqrabuha, wannan dokokin Allah kenan, kada ku kusance su, ballantana ku kai ga ƙetare su. Mala ya ce walamma kana an-nahyu an akli amwalin nasi ba'dihim min ba'din kaffan an shay'in, yayin da hana mutane gaburan cin dukiyoyin junansu shashi da shashi, shi ma kamewa ne gaburan wani abu, mislu kaffi sa'imi anil mufattirati, kamar kamewar mai azumi daga abubuwan da suke karya azumi. Ittaba'ahu bihi, sai Allah ya biyo bayan haka da haka. Ku lura da kyau, ayoyi ne suke tafiya daki daki, filla filla, daga wannan hukunci zuwa wannan hukunci, daga wannan hukunci zuwa wannan hukunci. Sai dai idan ka lura zaka ga hukunce hukuncen duka suna da alaka da juna. Ana maganar azumi aka shiga maganar addu'a, saboda addu'a tana da alaka da azumi. Ana maganar addu'a aka shigo maganar itikafi, saboda itikafi tana da alaka da addu'a kuma tana da alaka da azumi. To yanzu kuma za a shiga maganar cin dukiyar mutane. Da haka al-Imam Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Muharrarul Wajiz yake cewa cin abinci yana da alaka kai tsaye da ibada, karɓarta ko rashin karɓarta. To yanzu Allah yana magana akan azumi, ya gama ya shiga maganar addu'a, ya gama ya shiga maganar itikafi, yanzu zai shiga maganar cin kuɗi na wanda ba naka ba, na haram. Kila wani ya ce to me alaka? Akwai alaka. Duk waccan ibadar da aka faɗa zaka gama yin ta, amma idan ka ci haram duk sai ya rusa maka ita. Ko in kana cin haram duk sai ya zama kayi ta ba a karɓa ba. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram, sai ce fa anna yustajaba lahu. Ma'ana ka gama azumin, ka gama itikafin, ka gama addu'ar, in kana cin haram duk Allah ba zai karɓa ba. To shi yasa dole a gaya maka cewa duk wahalan nan da zaka yi ta yin waɗannan ayyukan ibadar, in kana so ka ci ribar su, in kana so a karɓa maka, to kuma sai ka tsarkake abin da zai shiga bakinka ya zama halal ne. Domin inna Allah ta'ala tayyibun La yaqbalu illa tayyiba. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. An gane ko? To shine Allah ya ce wala ta'kulu.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Wasu malaman suka ce alaƙar kawo wannan ayar bayan ayoyin azumi da itikafi dan a nuna wa musulmi kada su yi koyi da halayya irin ta Yahudawa, cin haram, zalunci tsakaninsu ijuna. An gane ko? Bisa ga ka'idar wala takunu kallazina tafarraqu waqtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu wa ulaika lahum azabun azim. Bisa ga ka'idar wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ma'ana addinin musulunci an gina shi akan saba wa yahudanci da nasaranci. To da haka Yahudawa suna cin haram. Yahudawa za su yi aikin ibada, amma cin haram ɗin da za su yi kuma yakan sa Allah ya ki karɓar ibadarsu. Ya ayyuhal ladzina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Da haka wasu malaman suka ce wannan shine munasabar kawo ayar. Duka guda biyu in ka lura da kyau munasabobi ne masu kyau wanda suka sa wannan ayar ta biyo bayan ayoyin azumi. Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, bainakum a tsakaninku. Ai la ya'kulu ba'dukum mala ba'din, kada shashin ku ya ci dukiyar shashi. A usulubi na larabci akan ce karkaci dukiyarka, ana nufin karkaci dukiyar dan uwanka. Domin in dukiyarka ake nufi, wai dukiyarka halal ne ka ci kayanka. To amma ka'idar shine Bahaushe ma yakan ce yi wa wani yi wa kai, hana wani hana kai. Idan ka zalunci wani to kamar kanka ka zalunta, domin sakamakon zaluncin zai dawo kanka. In zalunci ne ta fuskar ka ci dukiyarsa, to haƙiƙa wannan zaluncin akan ka zai kare. Kuma dan a nuna maka alfarmar dukiyar dan uwanka shi yasa aka ce da ita dukiyarka, domin in kana da hankali, kana da imani, yadda zaka tsara dukiyarka haka ya kamata ka tsara dukiyar dan uwanka musulmi. Kamar yadda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawukanku. Malamai suka ce al'ada dan adam baya kashe kansa a mafi yawan lokaci, amma yakan kashe dan uwansa. To me yasa aka ce kar ya kashe kansa? Ana nufin kar ya kashe dan uwansa, domin in ya kashe dan uwansa to shi ma ya halatta a kashe shi. Duk wanda ya kashe dan uwansa kaman kansa ya kashe, domin shi ma za a kashe shi ta hanyar kisasi. Kamar yadda Allah ya aibanta wa Yahudawa, thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarikum tazaharuna alaihim bil ismi wal udwani wa in yatukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Kaga thumma antum haula'i taqtuluna anfusakum bima'ana taqtuluna ikhwanakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tazaharuna alaihim bil ismi wal udwani wa in yatukum usara tufaduhum har zuwa ƙarshe. Da haka wa idza akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum ay dima'a ikhwanikum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum ay wa la tukhriju ikhwanakum min diyarihim. To da haka dai Ubangiji ya ce wala ta'kulu amwalakum, abin nufi kada ku ci dukiyar ƴan uwanku, ci ta hanyar zalunci, ci ta hanyar da ba su suka baku ba, ba su suka halatta muku ba, shine bil batil, ta hanyar barna. Malai ce ai al haram, ta fuskar haramci shar'an wanda shari'a ta sanya, kasariqati kamar ta hanyar sata, wal ghasbi da ƙwace. To sannan wa tudlu biha ila al hukami, ai wala tudlu biha ila al hukami, nan ma akwai lamun an shafe shi saboda kada a ta maimaita kalma ɗaya, kamar yadda muka sha faɗa, yawan maimaita kalma ko mun daɗinta yana cin karo da fasahar zance. Duk daɗin kalma in mutum yana yawan faɗarta a baki sai an ji an tsane shi, sai an ji ba a santa. To shi kuma Qur'ani littafi ne mai fasaha, da ka baya maimai mara amfani. Kaga a madadin wala ta'kulu wala tudlu, sai aka ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, sai aka ce wa tudlu a madadin wala tudlu. Ma'ana kuma kada ku ɗauki wannan hanya ta cin dukiyar junanku ta ɓarna ta hanyar haɗa kai da alƙalai, shine wa tudlu biha ilal hukam, ta yadda za ku ke bi ta hanyar shari'a ku saye alƙalai ku ba su rashawa da cin hanci don su halatta muku dukiyar ƴan uwanku. Akwai mutumin da ba zai iya zuwa ya cuce ka kai tsaye ba, amma idan ya ga wani filinka a bayan gari sai ya je ya sayar.
In aka zo rigima ta rigima sai ya je kotu. To daman tuni ya shirya da alƙalin. Daman in dai an je kotu ya san ya sha, saboda ya riga ya sayi hanya. Ko dai ya sayi alƙalin, ko ya sayi yaran alƙalin, ko dai ya je ya sayi ma'aikatar filayen da sauransu. An yi kashe mu raba. To mu sani cewa da wanda ya zalunce ka kai tsaye, da wanda ya haɗa baki da shari'a aka zalunce ka, duk sunansu azzalumai. Shari'a ta yi hukunci na ƙarya ta baka gaskiya baya halatta maka haram. Daka da azzalumin da ɓarawon da ya yi sata, da wanda ya je ya karɓi kayan mutane amma ta hanyar kotu ta shari'a ƙarya, duk ɗayansu sunansu ɓarayi, sunansu azzalumai. Kuma Allah maɗaukakin sarki zai kama ka, in ma a duniya ba a kama ka ba, in an je lahira sai ya kama ka. Da haka shi yasa ya ce wa tudlu biha, ai wala tudlu biha, a hirɗinku kada ku rinka miƙawa da wannan dukiyoyin. Kalmar dala yudli idla'an shine miƙawa. An gane ko? Shine Allah ya ce fa arsalu waridahum fa adla dalwahu. Ƴaƴan Annabi Yaqub suka tura wanda zai je ɗebo musu ruwa, da ya je fa adla dalwahu sai ya zura gugarsa. To wa tudlu kuma ku miƙa, ku zura, ma'ana ya zama kun bayar da wani kaso na dukiyar dan su alƙalai su karɓa a matsayin rashawa da cin hanci, su kuma sai su saka muku wani ɓangaren. To kar ku yi haka. Malai ce ai bi hukumatiha aw bil amwali rishwatan, ko dai ya zama cewa ku je kotu ku kawo shaidun ƙarya, shi kansa alƙalin tayu bai sani ba, duba zuwa ga shaidunku da daɗin bakin da kuka yi, alƙali ya hukunci da cewa kuɗin naku ne ko dukiyar taku ce. In kun yi haka shi alƙali ya fita a wajen Allah, amma ku sani ku ɗin kuna nan a cikin ruwa tsundum. Ko kuma ku haɗa baki da alƙalin ku yi kashe mu raba, ku san masa wani abu, shi kuma ya juya hukuncin ya ba ku gaskiya alhalin ku ne marasa gaskiya. Wannan ma duk ɗaya ne, yana shiga ƙarƙashin wa tudlu biha ilal hukami. Ku rinka zuwa da dukiyar kuna miƙa ta ga masu hukunci, lita'kulu, dan ku ci, bittahakumi, ta hanyar hukunci, fariqan wani ɓangare, da'ifatan wani kaso, min amwalin nasu, na dukiyar mutane, bil ismi ay mutalabbisina bil ismi, alhalin kun san gauraye kuke da saban Allah, dumu dumu kuke cikin laifi, ba gaskiya kuke ba. Wa antum ta'lamuna, alhalin ku din kun sani, annakum mubtiluna, cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne ba. Malai ce fa min hadha, daga nan ne yu'lamu, za a san anna hukumal hakimi, haƙiƙa hukuncin alƙali, la yuhillu haraman, baya halatta haram, wala yuharrimu halalan, kuma baya haramta halal. In kai ne mai gaskiya, ko alƙali bai baka gaskiya ba, gaskiyarka tana nan a wajen Allah. In kuma kai ne mara gaskiya, ko alƙali ya baka gaskiya, to kai fa mara gaskiya ne har a wajen Allah. Kuma in asirinka bai tona a duniya ba, zai tona a lahira. In Allah bai kama ka a duniya ba, zai kama ka a lahira. Daka inna ma huwa mulzimun fi zahiri ko mulzamun fi zahiri, shi dai hukuncin alƙali a zahiri shari'a ta ce idan alƙalai sun yi hukunci a bi. Amma wa ismuhu al-mutali fihi, zunubin in alƙalin yayi ba daidai ba, to na wanda ya ɓoye gaskiya ne. In shi alƙalin yana ciki, shi ma da shi, in kuma babu shi, to lauyoyi da sauran masu kawo ƙara su abin ya shafa. To a ƙarƙashin wannan aya al-Imam Ibn Kasir ya kawo maganganu na sahabbai da tabi'ai. Ibn Kasir ya ce qala Ali ibn Abi Talhata, Ali dan Abi Talhata ya faɗa, wa an Ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce hadha fi rajuli yakunu alaihi malu. Wannan aya tana magana ne game da ire-iren mutanen da suke hulɗa ta dukiya. Ka samu mutum ana bin sa bashin kuɗi, walaysa alaihi fihi bayyina, amma kuma wanda ya bashi bashin kuɗin saboda yadda da farko ba a kafa shaida ba. Mu'amala ce tsakanin kai da mutum, yarda ta haɗa, sai aka yi sakaci ya zama ba a sa shaidu ba, ba a yi rubutu ba, kawai saboda ya yarda da kai. Wanda irin wannan kes ɗin yana yawan faruwa a Kano. Ku je wajajen jami'an tsaro su ba ku labari na record na irin waɗannan kisa-kisan, kuma musamman a Kano aka fi wannan. Ka samu mutum suna hulɗa da mutum na manyan kuɗi, amma babu wata shaida, babu wani takarda ta rubutu, babu wata takarda ta rubutu. To wannan irin wannan rana tsaka wani lokaci kawai wani sai ya runto, sai ce shi bai san magana ba. Wannan yana yawan faruwa a garin nan. Ya kamata mutane su gane ba rashin yadda ba ce dan za ka yi hulɗa da ɗan uwanka ku rubuta. A'a, shari'ar Allah ce. Ubangiji ya gaya mana hikimomin, an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Wani lokaci ba wai dan ma cuta ba, lissafi yakan iya bace maka, ya bace wa ɗan uwanka. Ku ƴan adam ne, za ku iya mantuwa. To rubutu sai ya tuna muku. Da haka shi yasa Allah madaukakin sarki ce Wala ya'ba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil alladhi alayhi alhaq wa liyattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a. Fa in kana alladhi alayhi alhaq safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma فتذكر إحداهما الأخرى. ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا